Baby, har ka da dama?
Wallahi na dawo.
Sorry, ina ciki ne ban ji ba, ban san da ka shigo ba, ya haƙuri.
Wallahi ai na dawo da yunwa ne, shi yasa ma na je na zubo abinci. Wato baby na, aure rahama ne. Kin ga darajar da aure ya dawo? Kin ga darajar da aure ya janyo mana ko? Wala duk wanda bai aure ba rayuwarsa tana cikin kanura. Zai ta tingali tingali ne kawai a cikin gari, bai ma san yana yi ba. Gashi yadda ya rufa mana asiri, ya siya mana mutunci.
Haka ne. Baby, dan Allah akwai maganar da nake so za mu yi. Akwai alfarmar da nake nema a gurinka.
Haba baby na. Yadda alfarmar da zaki nema a gurina kin fi karfinta. Kin manta da cewa ke ce farin ciki na? Ki faɗa kan ki tsaye, na baki dama.
Yanzu dai ka bani dama kenan.
Kin san wani abu? Da abin da zaki faɗa, ki faɗa. Kin fi ƙarfin sa a gurina. Ko kin manta da cewa ke ce farin ciki na? Na baki dama ki faɗa kan ki tsaye.
Baby, dama kaga ayyuka suna min yawa. To shi nake so ka bani dama in ɗauki yar aiki.
Kai, amma maganar na ji daɗin ta. Kin san ko dama ni ma ina so in kawo mai gadi. Kin ga in ya so sai a haɗa da mai gadin da yar aikin a kawo su lokaci guda ko?
Mai gadi kuma baby, me za ka yi da mai gadi?
To ki me zaki da mai aiki? Ke ba so kike ki huta ba? Ni ma ba sai na huta ba.
To amma ai mai gadi bai da wani aiki, kawai fa buɗe gate ne aikin shi.
Idan wata rana na zo ba na so na buɗe gate ɗin, sai ya buɗe mu.
To shikenan, zan wa wacce za ta kawo min magana, in ta kawo sai mu. Yawa Fadila, na kira ki ne ina son mu karasa magana da muka fara yi a waya.
To yanzu ya kike so a yi?
So nake ki samo min yar aiki, kyakkyawa kuma yar gayu.
Kyakkyawa?
Eh, kyakkyawa yar gayu.
To ai ni a iya sani na, tsohuwa ko yarinya su ake ɗauka aiki. In kuma budurwa ce za ki ga irin kucakan yaran nan na ƙauye su ake ɗauka. Amma me yasa kike son kyakkyawa?
Tambaya mai kyau. Ina son kyakkyawa ne saboda tarko nake so na ɗana.
Tarko? Bera za ta kama miki?
Ko ɗaya, Ahmad za ta kama mu.
Ahmad kuma? Ban fahimta ba.
Kwarai da gaske. Ina son yi amfani da ita ne domin in gano cewa Ahmad har yanzu yana bibiyar mata. Idan har na ga bai kula ta ba, to na san ya shiru ya daina.
Kada fa allura ta tono garma.
Wannan allurar ɗinke garma za ta yi.
Hello, Zainab. Ok, ke ba za ki zo ki duba mutane ba kafin ki shiga daga ciki? To ai kin san kar ki zo ki shiga daga ciki, ba mu san wani irin miji za ki aura ba, ko mai gudun jama'a ne. Yarinya kenan. Ba a yaban dan kuturu sai ya shekara 10 da yatsu. Mazan yanzu ba a gane gaban su balantana bayan su. To ba za ki gane ba ne, sai dai kin zo kawai. Okay, you are welcome. Ba shi da matsala.
Allah Ubangiji ya sa Fadila ta kamun irin macen da nake nema. Ina kowa sanin halin mijina. Sannan ta yi sanyi da yawa. Amin wa alaikum salam. A'a. Oyoyo. A'a. Fadila, da wuri haka? Bismillah, ga guri. Zauna zauna ake lafiya kalau. Sannan ku da zuwa.
Ya gida?
Lafiya kalau, Fadila.
To Rukayya. Ga dai yar aiki na kawo miki.
Gaskiya Fadila kin yi ƙoƙari. Da wuri haka?
Wallahi kuwa. To ai tunda kika faɗa mana nake ta ƙoƙari akan naga na samo miki.
Gaskiya na ji daɗi sosai da sosai.
To ya gida? Madalla.
Rukayya, yanzu dai ga Karima na kawo miki. Sai a yi ta haƙuri saboda kin san.
Haba, kake wani damu. Masha Allah, ta yi. Karime, an dai miki bayanin duk wani aiki da zaki a gidan nan ko?
Eh, ta faɗa min, anti.
Ta miki bayanin komai da komai. To masha Allah, amma na ga kaya yan kaɗan, zama fa kika zo yi.
Ah, anti.
A'a, to za dai ta ƙaro kaya. A'a, to yanzu na ji bayani. Gaskiya na ji daɗi, aikin ki yayi kyau.
Na sani dama.
Gaskiya na gode.
Ba komai wallahi, ai ana tare.
Sabuwar yar aiki muka yi ne?
Eh.
Tana ciki ne?
Eh, tana ciki.
To, to. Tana ciki ko?
Eh, tana ciki.
Salamu alaikum.
Amin. A'a. San da zuwa.
Yes, very.
Oyoyo.
To fa. Kai, ayyo Allah na.
San da zuwa.
Hawa sani. Wace ce wacce na gani kamar tana shara ta gaida ni?
Au. Karima ce, sabuwar mai aiki na. Har ta zo ɗazu, Fadila ta kama ita to. Na ga akwai aiki kuma ita ma yarinyar so take ta fara aikin. Shi sa kawai na ce ta fara.
Ok. Allah sarki. Kin ga dama ni ma gobe mai gadin nan nake so ya zo ya fara aikinsa.
Allah ya kai mu, Allah ya kashi lafiya.
Amin. Gashi nan farfesu ne na siyo miki. Na san ki da san farfesu.
Ya aka ki shiga zuciyata tun safe, abin da nake son ci kenan ba.
Shine na ce ai bari in siyo miki kan na dawo gidan ba komai. Bari in kwanta, wallahi na gajiya kwata kwata.
Sannu, sannu, sannu.
Sai a hankali, in kin gama sai ki auna.
Sannu.
To, babu kwastoma, yaya zan yi in ban yi TikTok ba?
Hello? Dan minista, na gaya maka ka daina takura mun. Ni da kaina zan neme ka, ba na son abin da kake mun fa ko? Ba na son shashanci.
Ba je da Abdul kike ba, dan minista.
Da shi nake, da wa zan yi waya in ba shi ba?
Wannan kyakkyawan yaron na sakawa a gaban mota?
Kwarai da gaske.
Gaskiya ƙawata, inda ba dan na san ki ba ko? In gaya mu akai zan ce ba ka halin kike ba, dan ba zan yarda ba.
Raina yana ɓaci, ba komai nake so yana shigowa lamurana ba a wannan lokacin.
Kin san me matsala ta da ke, ƙawata? Kin fiye riko. Abu kaɗan aka miki kin saka shi a cikin zuciyarki. A lokacin da aka miki abin, a lokacin kamata ki ɗauki mataki, amma ba ki sai ki ce a bari za ki ɗauki mataki. Me amfani irin wannan abin da kike yi?
Raina yana ɓaci. A yanzu komai zan iya aikatawa. Hauka ne kaɗai ba zan iya yi ba, kuma ke ma kin san halina idan har raina ya ɓaci.
Kin san me nake so yake, ƙawata? Ki fita a sabgan yaron nan gaba ɗaya, ki daina shiga harkansa kwata kwata, ba su kina shiga rayuwarsa, kin wuce fa ajin yaron nan fa. Ki kalle ki fa, ki dubi yaron nan fa. Shine ke gana miki azaba irin ki ganda ke kuma gaba ɗaya kin lallace, kin yi baki.
Yanzu me kike nufi kenan?
Ba wai na ci banza yake nufi ba. Kawai na fi so ki fita a sabgan shi ne gaba ɗaya, ko ki daina kula shi.
Zan fita a sabgar shi, amma sai na tabbatar da na ɗauki fansa. Sai na tabbatar da na raba shi da wannan shegiyar matar tasa. Kana zan rabu da shi.
To ta wace hanya?
Lafiya kalau. Lafiya lau. Ana ta aiki kenan. Sai ki sa wannan ɗin.
Karima, da Allah ki je ki ci gaba da shara, an mun gama za mu kira ki. In mun gama sai ki dawo. Ahmad, ba na jin daɗin abin da kake yi.
A'a, ni fa gaskiya ba na son irin wannan abu. Shikenan kullum ni a laifi nake, me hakan ne wadan Allah?
Ya za ka ci min me ya faru? Kawai ka tsare yarinya tana aiki kana kallonta. Haba dan Allah. Dan Allah, me yarinya nan take da shi wanda ban da shi? Kawai ka sa yarinya a gaba kana kallonta, wannan daidai ne?
Ha a. Ban gane me take da ke wanda ba ki da abin nan, ban fahimci magana ki ba.
Ka daina yin kuna kuna, ka gane me nake nufi? Kallon da kake mata na me?
Rukayya, yarinyar nan da Allah, Rukayya, idan aikin nan zai zama da matsala kawai mu haƙura. Ta tattara ina ta ina ta tafiyar ta.
Batun fa canja ta komai da ta bai taso ba. Yarinya za ta zauna. Kawai kai zaka canja halinka. Kawai ka canja halinka.
Ha to kuma shikenan kullum ni a laifi nake.
Kai ne dai zaka canja halinka. Kai a haka zaka dore? Kullum a haka zaka Ka fi san me kai?
A to me nai?
Gaskiya ka daina min irin haka, bana so. Haba.
A'a. Yawa sannu. Ya aikin? Ta Allah ya jagora. Tana ciki ne?
Eh, tana ciki.
Ok, ai na fito ma na ga ban ganta ba. Allah ya jagora. Ana dai yin komai dai abin nan ko? To shi ke da ai. Iri! Zo mana.
Allah ya taimake ka.
Ya aikin? Komai na tafiya noma? To ya baka ban labari ba?
Yallaɓai, akwai labari. Kuma labari kai kake da nasara, yallaɓai.
Ka dai tabbata ko?
Kake gaya ma.
Saboda abin da ya sa ka ga na ɗauko ka, kai ka fi kowa sanin cewa kai ne za ka yi min abin da ya kamata.
Ƙwarai ma kuwa.
Da Allah ka mai da hankali.
Za ka samu abin da kake so.
Eh, ayi ƙoƙari a abin nan.
Ba matsala.
Je wannan sun kawo ruwan nan ne?
Allah ya taimake ka, sun kawo.
Eh, su sa sai a abin nan ko?
An gama, Allah.
Shine kawai. Bari in fita. Amin Allah.
Ka lafiya, da lafiya.
Ka sa wancan sai su sa ruwan.
To shikenan.
In suka zo.
Lafiya Allah.
Aha.
Ai.
Baka ce na yi kyau ba.
To ai tsabar kyan naki ne. Ke ga har na kasa magana. Irin wannan kwalle haka?
Banda zagi.
Ba wani maganar zagi. Da gaske nake yi. Ba ki ga yadda kike kyau ba, kin haɗa ta ko'ina.
To na gode, yanzu dai ka min izini na tafi.
A'a, ban yarda ba.
Me yasa?
Zo ki zauna in ginda miki sharaɗai na kafin ki tafi.
A'a, Karime.
Na?
Ruwan kika fito yi ba?
Eh.
Kai Karime. Tun ɗazu nake ta zazzagayawa, nake ta dudduba ban gan shi ba, a kina nan. Zuwa ne mai wata magana amma ka sha ruwan.
Ina jin ka.
Wake Karime, me yasa ba kya ɗan yin karen da ya kamata ki ne a kaina? Ina nufin ɗan abincin da ake girkawa ya kamata ki dinga kawo mun kullum ina bakin gate, ba sai na zo ina ƙorafi ba.
Zaman ka nake yi?
A'a, ba wai zama nake ba, amma dai baki sani ba wata ran ko Allah zai sa a ko?
Kana nufin soyayya?
A'a, Soyayya ai a hankula take shiga, kuma baki san abin da Allah zai ba.
Dube ni. Ka kalle ka fa, me gadi.
To abin haɗe ne, me bambancin mai gadi da 'yar aiki? Hawa Karime, da mai gadi da 'yar aiki wallahi duk tafiyar ɗaya ce, bambancin ke mace ce ni namiji ne. Karki haka Karime, mu daidaita kanmu. Abun nan na Allah ne, kada in zo na lallaba ki tun yanzu ba ki kawo kanki fa.
Kanka ake ji.
A Karime, wallahi, amma Allah nuna mun ranar da zaki zo. Zan nuna miki tsiyar mai gadi. Kuna nan da ke zaki gani.
Ka zaunar da ni ina ta jiran ka. Kuma dai ka san lokaci ƙurewa yake, ba na so in zama ta ƙarshe a gurin halartar wannan biki.
So nake koma ciki, sai ki canja wannan mayafin naki da kika sa turare a jiki. Dan ba na so ki fita. Wani ma ya ji ƙanshin wannan turaren da kika saka har hankalinsa ya zo kanki.
Shi ne kawai matsalar ka? Shi ne abin da kake buƙata?
Kaɗai ce. Saboda kin san ina kishin ki da yawa. Ba ma na so kwata-kwata wani ya ganki. Dan wallahi in banda kafar motata ta samu matsala, da kaina zan kai ki.
To shi kenan, kar ka damu mijina. Na san tasiri da muhimmancin aure. Ba zan taɓa yin wasa da wannan igiyoyi uku da suke kaina ba.
Na gode miki. Yanzu ki tashi ki je ki canja mayafin nan.
Assalamu alaikum.
Yawwa, alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Na ganki yau cikin wani yanayi haka. Lafiya?
Ina son magana da kai idan kana da lokaci na.
To, ina da lokacin ki.
Ahmad, kaga muna zaune lafiya ni da kai a cikin gidan nan. Kar ka gayyato mana abin da zai hana mu zaman lafiya.
To me ya faru?
Tunda aka kawo 'yar aikin nan gaba ɗaya idan kai koma kanta. Ka daina kallon ta, bana so.
Da Allah dakata da Allah, wani wace irin magana ce haka? Yar aiki kuma ni?
Ka san wa nake nufi. Kawai ka daina kallon ta, bana so in dai kana son zaman lafiya.
Ah, wannan dai zargi kike yi, amma ni ba wani abin da ya haɗa ni da yar aiki. Haba da Allah.
Ni fa mamaki nake yi Ahmad. Wani na rage ka da shi a cikin gidan nan? Ba ci ba, ba sha ba, ba tsafta ba, abin da na rage ka da shi.
Lokaci mana.
Lokaci kuma?
Kwarai kuwa lokaci.
A'a, kar mu yi haka da kai. Ba wani lokaci da bana baka. Ko bana baka lokaci ba excuse ba ne na kaje kana kallon yar aiki. Baka da wata hujja da zaka je kana kallon yar aiki. Ina girmama ka, ka girmama ni a cikin gidan nan.
Allah dai ya iya mana kawai.
Amin, amma dai bana so.
Yawwa mai adaidaita. Kai? Kin gane wannan fuskar?
Ba ni da wata alaƙa da ke.
Wannan fuskar ita ce wacce kika mara.
Ba ni da wata alaƙa da ke. Da ke.
Sha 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 kawai.
Wa alaiki salam, barka da zuwa. Barka da zuwa.
Yawwa.
Yaya ake ciki?
To, na dai ba ta shawara ta ɗauka. Sannan nan za a kai sati ɗaya ba ma insha Allah ina ganin tsigiyan auren nan zai tsinke.
Yayi kyau.
Sai dai akwai wata ɗan matsala ne kaɗan. Dama ina ɗan buƙatan ɗan kuɗaɗe na ne, asali ma shine dalilin da yasa na ƙarfafa haɗuwar mu.
Ke ba an biya ki kuɗin aikin ki ba ne wai?
Ba wai ni na fiye son kuɗi ba. Aikin da nake yi ne yake da cin kuɗi. Tunda ai ka san ba kai tsaye zan je in same ta kawai in ba ta shawara ta ɗauka ba. Dole sai na biya malami an samu an rufe mata baki saboda duk abin da na faɗa ta ɗauka.
Kenan mu za ki gaya malaman allo wayanda ba mu san halinsa ba kenan ko?
Kaga daina hayaniya kuma akan kuɗi.
Ina goga. In har da ce da ma irin tawa. Amma yarinyar nan ne ma take ta ringa samun abin fa da ba na samu. Haba.
Kaga idan gari ya isa haka. Irin wannan maganganun maganganu ne na matsiyata. Abin da za a yi, ina da account number ki already. Zan tura miki wani abu. Sai dai ban cika san ana tambaya ta kuɗi ba. Duk da ina da aikin yi, ba talaka ba ne ni ko matsayaci, babu abin da ya fi ƙarfi na. Amma dai ina son a riƙa tsayuwa a yarjejeniyar da aka yi.
To, goga sai na ga alat kenan.
Sannan kin ji? Amma garin ya haka ta faru?
Aurenka ne ya ja min.
Aure na kuma?
Ƙwarai da gaske. Wannan wani irin masifa ne. Ta ce har gidan aure na. Yanzu kuma akan hanya ma neman rayuwata take yi.
Zaliha ce ta miki wannan abu? Amma yanzu me ke damun ki?
Duk jikina ciwo yake mun.
Amin wa alaikum salam. Doctor.
Kai ne mijinta?
Kwarai kuwa ni ne. Na gode sosai doctor da kula da ba matata.
Ba komai, aikin mu. Ga takardar magungunan da take buƙata.
Okay. Okay.
Kuma Allah ya so bata samu ciwo a ƙashinta ba, kuma babu ciwo a ciki, sai iya taban da ke waje.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin doctor, na gode sosai. Sannan kin ji? Sannan insha Allah yau yau ɗin nan da yake gani, yau yau ɗin nan sai na yi maganin Zaliha. Ba zan ma bari abin ya kai gobe ba. Ya haƙuri kin ji matata, sannan sai ki daina kukan mana.
Alamu sun nuna ƙawata, kamar wankin hula yana nema ya kai ni dare.
Ai gaba ɗaya kina yin abinci babu lissafi.
Kamar ya kenan?
Kamar yadda kika ji na gaya miki. Kina so na gaya miki ne ko kuma in bari duniya ta gaya miki?
Gaya min, ina jinki.
Ƙawata, a tarihin duniya babu mace ko namijin da suka taɓa yin soyayya ƙarfi da yaji, amma ke kin nace dole dole sai kun yi soyayya da shi.
Gaskiya ne.
Idan kana son namiji, za ka aure shi. Duk lalacewarsa sai ka yi ta masa waɗansu abubuwan da za ka jawo hankalin shi, sannan har ya ki samu abin da kike so a gare shi.
Na fahimta haka.
Ko yaudara da kika ga ana yi ƙawata, sai kin kwantar da kai. Kin jawo shi jikinki, kin masa abubuwan da ya kamata. Kin gane me nake nufi? Kina da ji na ko? Na ga ina magana kina daddanna waya ne.
Wannan gaskiya ne.
Amma yanzu dai ba wani. Ya kamata ki bani shawarar me ya kamata in yi.
Kin san shawarar da zan baki ƙawata? Ki canza salo, ki jawo Ahmad jiki, ki bashi kulawa fiye da yadda matar shi take bashi. Kin gane?
To shikenan ƙawata. Insha Allah zan yi amfani da hakan kuma zan yi a aikace. Amma me yasa tun farko baki bani irin wannan shawarar? Gaskiya kin cuce ni.
Na baki nan da wata ɗaya kacal ƙawata. Za ki saka Ahmad a tafin hannun ki juya shi iya san rai. Sai kin zo kina bani labari da kanki da kanki. Gani nake idan na baki shawara ba za ki ɗauka ba ƙawata. Shi yasa na ƙyale ki na barki da hankalinki, amma yanzu gashi na. Kin ji daɗin shawarar da na baki. Amma fata na Allah Ubangiji ya ba mu sa'a akan abin da muke nema.
Ya jikin nata?
Wallahi da sauƙi. An ci sa'a ma an auna arziki.
Ha, Ubangiji Allah ba da sauƙi. Wai accident ne ko yan daba ne suka biyo ta?
Ina fa. Daga fa daidai sun aka jefo ta ana so a kashe ta.
Kamar ya nema dai ta kashe ta, ban gane nema dai wace ce?
Zaliha, Zaliha ce wallahi.
Zaliha kuma? To me haɗa su da Zaliha?
Wallahi tallahi. Zaliha ba ido na idanta. Wallahi sai na koya mata hankali, sai na mata dukan tsiya.
A'a, to ai ba za a yi haka. Idan ita ba ta da hankali, kai kuma sai ka biya rashin aikin hankali, ai kai kana da hankali ko? Kai haƙuri da Allah ka rabu da ita.
Wallahi kawai dai dan kamun magana ne wallahi. Amma da na yi maganin ta. Wallahi kawai dai dan ka gaya mun.
Shi ne abin da ya kamata.
Amma wallahi da sai na koya mata hankali.
Amin wa alaikum assalam.
Yawwa Sa'adatu. Alhamdulillah. Allah ya sa ba wani mummunan rauni ta ji ba. Kuma raunin nata bai shiga cikin ƙashinta ba. Iya wannan taban da ya gani a fuska ta dai iya shi ne. Allah ya ƙara sauƙi Fatima. Amu alaikum salam. Doctor, wannan su ne magungunan da kika ce a siya, gashi na an siya su gaba ɗaya.
Sai ina ya ƙara sauƙi.
Doctor, to za a iya sallama mu yanzu ko?
Eh, za a iya sallama ku tunda babu wani injury da ta samu.
A to kawai doctor a sallame mu tafi gida gaskiya.
Shikenan insha Allah.
Na gode sosai doctor.
Allah ya ƙara sauƙi.
Allah ya saka da alkhairi.
Wai da za ta yi jinyar ne a gida? Mama ta ce na gaya maka ka yi haƙuri, za a kai ta gida ta yi.
Amma kina ganin hakan babu matsala?
Babu wata matsala. Ai komawa gidanka ne shine ma babban matsala.
Kamar yaya kenan?
Ai dan ina gidanka ne shi yasa na samu wannan raunuka. Ina ga koma gidan namu zai.
To shikenan. Tunda har buƙatar mamaci akan ki koma gida. Babu matsala. Ni zan je ƙasa. Idan kun gama sai ku sauko ku same ni, sai na sauke ku a gida.
Wannan abin da kika yi ga baki ɗaya bai dace ba. Mijinki mijinki ne. Bai kamata ki ringa gaya masa irin waɗannan maganganun na rashin ɗabi'a ba.
Ƙawata, kina da hankali kuwa?
Ba da shi sai ke.
Ba kya tsoron ta mutu?
A'a. Ke a tunaninki na jefar da ita ne don ta rayu? Ai na jefar da ita ne don ta mutu.
Hukuma ba za ta rabu da ke ba.
Mu ne hukuma, ko kin manta?
Ko kaɗan bana goyon bayan Sadiq, amma matar shi fa ba ta da
Laifinta guda ɗaya ne da ta auren min miji.
Ba ita ta aure shi ba, shi ya aure.
Yagwal, wanda yake so ki faɗa min ne, saboda na zo neman shawara a gurinki?
Gaskiya.
To a nan dai ba a buƙatar gaskiya, idan kika je can sai a buƙace ta. Yagwal, na ga rainin hankalin naki yayi yawa, kar ki ga na zo cikin gidanku ki nemi ki gaya min magana. Na rantse da Allah ban da kunya a cikin gidanku sai na iya buɗewa mu da kuni da ke wallahi.
Kar ki sake zuwa gurina neman shawara.
Agwal kenan. Daga yau ta yi kai, ba zan sake zuwa neman shawarar ki ba. Domin daman can daman ba ita yake bani ba, sai na je na aiwatar sannan in faɗa miki abin da na aiwatar. Ke kuma ki zo ki bi ni da wannan. Sannan ina mai baki shawarar cewa kada Allah ya ɗora miki wannan ƙaddararriyar soyayyar da Allah ya ɗora mini. Amma ina miki fatan Allah ya ɗora miki domin ki ji abin da na ji. Ni kuma lokacin na warke sai na dariya, ke kuma sai ki kuka.
Ki jira Sadiq, na tabbata ba zai bar ki.
Mu zuba da ni da shi. Ke ce za ki gani, ai yanzu aka fara, kwaltacce fa.
Wai wace yarinya ce kuke faɗa ne?
Yalla bai. Sunan yarinyar Zaliha.
Zaliha, Zaliha. A wace unguwa?
Tana nan a Sharaɗa. Nan a layin Yahaya Gusau.
Yahaya Gusau? Kuma Zaliha. Dala sori, wace unguwa take daidai na a Yahaya Gusau?
To, ni dai ban san sunan layin ba. Amma dai nan kusa da filin bal, babban filin bal ɗin nan ne.
Wurin filin bal. Ina zuwa. Filin bal, filin bal. Dala ku duba, ita ce wannan?
Wallahi ita ce. Kwarai kuwa ita ce wannan.
A a a. Dara ta ci gida kenan. Abin da nake so da ku, ku bar min wannan kes ɗin a hannuna. Ni zan yi handling ɗinsa da kaina. Kofin Shaibu!
Ƙawata, wai ya magana zuwa mu Kaduna ne?
Ba na jin zan iya matsawa ko nan da can ne har sai burina ya cika.
Kwana 3 fa kawai za mu yi mu dawo.
Ko da kwana ɗaya ne. Domin ji nake a cikin ƙasan zuciyata kamar ana rura min wuta idan na tuna abin da wannan bawan Allah ya min. Ba zan iya matsawa ko nan da can ba har sai burina ya cika na kuma faɗa miki.
Kai, ni wallahi yanzu mamaki kike bani. Wani irin kishi ne, dama haka kike ba fa.
Wai ke me isa ba kya kishi na ne? Ko dai san wannan Sadiq ɗin kike yi ne? Ko kuma kina baƙin ciki Allah ya bani masoyina? Me zai sa ba za ki taya ni mu kwato shi ba, sai dai ki ta kare shi, ko kuma matar shi ce ta baki dil?
Me yayi zafi? Ƙawata, ba za ki gane ba.
To dan Allah dan Annabi ya ishe ki, bana son wannan bakin cikin. Ni zan iya rabuwa da ke akan Sadiq in je in abubuwa na, ko kuma in je in kawar da za ta dora ni akan abin da nake yi. Haba da Allah.
Allah sarki. Ba na ɗora ki akan hanyar da ba ita ba. Wanda ko da ni na tsinci kaina a matsayin da kike, iyakacin abin da zan wa kaina da kaina kenan.
Ke ni fa na ga alama kamar ko dan baki da saurayi ne shi yasa kike min haka. Ni Allah ya rufa min asiri na samu, sannan kuma ya kubce min. Maimakon ki yi yanda zaki mu kwato shi sai faman hura wuta kike, ko san shi kike yi ne?
Ba za ki gane.
Zaliha, me haɗinki da wannan?
Sadiq saurayina ne, mun kai shekara 4 da shi. Ya ma alƙawarin aure zai aure ni, daga baya kuma sai na ji labarin ya auri wata.
Ya miki alƙawarin aure. Ni kenan yaudara ta kike yi kenan. Shi yasa baki taɓa gaya min kuna soyayya da shi ba?
Duk da dai ba magana ta ake yi ba yanzu. Me dalilin da yasa zaki jefa masa matarsa a kan titi?
Kwarai da gaske sweetheart, an yi haka. Amma fa fasa kai kawai tai. Ai ni na so a ce ma ta yi jinyar da har mutuwa wallahi. Sai kuma ta tsaya a fasa kai. Ko kawai abu ya yi arziki ko?
To akan me?
Kishi ne kawai.
What? Kishinsa? Ok. Yanzu Zaliha, a ce akwai wani namiji da zaki kishinsa bayan ni? Kuma a gabana ma kike gaya min kina kishin wani?
To yanzu yallaɓai, akan me yasa ta dinga kishi ni da ba aurenta ne ba?
Sadiq, ni kake kalla kake gaya wannan maganar? Ka fi kowa sanin yadda nake son ka kuma nake kishi a kanka. Shi ne saboda ka je ka auri wata zaka manta da duk wahalhalun da na yi a baya?
Ka ji min wannan magana fa.
Kar ka damu, kar ka damu, kar ka damu. Ina batun kuɗaɗe na da kika dinga karɓa a matsayin kina sona kina ƙaunata?
Dan Allah sweetheart, a bar wannan magana. Wannan fa wani abu ne daban fa.
Ke, kar ki rena mun hankali mana. Idan ba sai kin biya ni duk kuɗaɗe na da kika karɓa ba, Allah ya tsine mun. In ba haka ba sai ranki ya ɓaci. Ni za ki rena wa hankali? Amma you are mate? Ki ce da ni wai wannan wani abu ne daban, kina karɓar kuɗi na kina zuwa kuma kina soyayya da wasu?
Yallaɓai, wato abin da za ga na zo nan gurin saboda ba na son hayaniya da fitina, maslaha nake nema, shi yasa har na kawo ƙara nan. Da ba da haka ba, wallahi tallahi na sassaɓa mata kamar ni.
Ka dalla gafara tsaye Sadiq. Ko ka manta Zaliha ce a gaban ka? Wallahi wallahi kayi kaɗan, ka manta tijara ta? Ai na rantse da Allah ko duk abin da kake ji da shi ina ji da shi. Ba dai nan gurin ba.
Ke talla ki mun shiru. Yanzu ke har kina da baki da ƙwarin gwiwar da zaki zauna kina yin wannan maganganun a nan wajen? Nan an gaya miki wurin wasa ne? To bari ki ji in gaya miki, nan ya zo ƙarshen rashin kunyar ki. Wallahi duk kuɗin da kika san kin ci min suna lissafa a kaina, wallahi sai kin biya ni zaki bar wajen nan.
Ha ba sweetheart.
Ke?
Wannan fa abu ne fa tsakanin ni da shi.
Kofi shayi! Wannan yarinyar ku je da ita a yi sacin ɗinta, ku rufe min ita.
Tashi, tashi, tashi.
In ka je ka samu kasi ta daddalla mata mari tukunna a seta ta, za ki gani.
Yallaɓai, ina da magana. Ni wannan ta biya kuɗin ka ni tsakanin ku ne ba ruwa na, amma ni dai a ja mata kunne ta fitar ga sabgata da matata.
Ni ka min daidai. Tsawon shekara 4 kuka kuna soyayya da wannan yarinya.
To ai yallaɓai ba ma huɗu ba. Ai mun fi shekara 4.
Kai dakata da Allah, shikenan ba shi iya shekara 4 dan kar ka zo ma ka ce kun yi wani zama na daban kuma ni da kwakwalwata ba za ta ɗauka ba, in zo kai ma in rufe.
Sweetheart, daman za ka iya saka masoyiyarka a cikin sel?
Kin ga ki kiyaye ni. Ga sweetheart ɗinki can ya fita. Ko an gaya miki ban yi bincike a kanki ba? Wa kika yi saving number sa?
Da ma me ma ta samu ma a nan bana. Kut! Dan wahala.
Don Allah ka haƙuri, my husband to be. Ehem, wallahi na ma gane wannan sebin ɗin, wallahi duk sharrin baban yawa ne. Ni ka san ban iya Hausa ba.
Na kakan yawa ne, ba baban yawa ba. Bari ki ji, duk abin da kuke yi na fi ku hauka fa, na fi ku tashanci, duk ire-iren ku na ga sun fi 100. Saboda haka ba dai kina cikin nan ba, wallahi babu inda za ki je. Na nan na lissafa abubuwan da na kashe a kanki, kuma sai kin biya za ki bar nan wajen. Ni cikakken dan wahala ne, na fi ku tashanci.
Kar ka ɗau mataki akan abin shi. Wannan naka daban, shi ma daban. Abu ne da ya shafe ni shi da shi, kuma kai ma ya shafe ni da kai.
Ke, ina ruwana da shi? Akan abin da ya shafe ni nake magana.
Amma sai nake ganin kamar kun haɗe min kai.
Ba dole abin da ya fi kai ma zan haɗe miki. Ni akan abin da ya shafe ni nake, ba dai kin ce ba ni ne dan wahala ba. Kwana ne jiya ban yi bacci ba. Ki na lissafa duk abubuwan da na kashe miki, sai kin biya za ki fita daga sel ɗin nan. Za ki yi mamaki na. Na fi ku tashanci da hauka.
Har ba a ce ba za a biya ka ba, bari shi baban yawon in
Baban yawon banza, baban ya ba shi da kwakwan dala, yana yawo da wata hula kamar dan dako, ki ce wani bari baban yawa ya zo.
Kana ji sweetheart? To ai ba a bari a kwashi daidai. Kuma wallahi sweetheart, sweet, ba mai raba ni da kai sai Allah wallahi. Wallahi ba zan kwana a gurin nan ba, kuma wallahi ni da kai har abada ba za mu taɓa rabuwa ba wallahi. Allah ya kawo min baban yawa. Wai me tun ɗazu kika kafe ni da ido har na je na magana sai faman dariya kike min ne? Me kika gani a jikina ya canza ni?
Ba dariya nake miki ba. Kawai dai na fahimci kamar matsalar mu kusan iri ɗaya ne. Duk akan namiji ne.
Ok, ke ma kin ci kuɗin samarin ne?
Ni ba kuɗinsa na ci ba. Ni lalata min rayuwa yayi.
A
Sanadiyarsa na shiga yawon bariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk sanadiyar namiji.
To ke kuma ina hankali kika koya mai? Kin ganni nan har gidan yaro na ci akan kuɗin namiji.
Yanzu nan ɗin ma sai da kika biyo ni saboda Allah, me yasa ke mai?
Na zo ne kawai saboda in ganka in yi farin ciki.
To ki ganni ki ga farin ciki kamar ya? Ni ba na son irin wannan ba gaskiya. Ni kaɗai ne ɗa namiji a duniya. Kullum sai kin biyo ni.
Muna riga na miki bayanin da zan yi. Aikin nan kin iya yin. Na gode, na gode, baki bata ba, baki mun komai ba, amma gaskiya aikin kawai ya isa haka. Zan ci gaba daga inda kika tsaya. Na gode.
Yanzu ko wani laifin na miki?
Karimatu, baki min laifin komai ba. Kawai dai ya isa haka ne. Kakki wani da ki je gida, gashi ki kuɗin mota.
Na gode, ina son ka.
Ki je kawai ki gaishe da 'yan gida. Kina da matsalar ki, ina da tawa. A'a, amin wa alaikum assalam.
Ni ban gane ba ne ba. Na ga fuskan ki ranki a ɓaci, lafiya kuwa?
Ai ba za ki gane ba ne, gaba ɗaya hankali na a tashi. Kiyar aikin nan ce ni gaba ɗaya ta hana ni zaman lafiya. Shi sa na sallama ta.
Shi yasa kika ga ina zuwa gidan naki akai akai. Ai na san kina buƙatar shawarwari irin nawa.
Ai ki ƙawa ta gari ce. Ya kike? Yawwa, Farida, wai ya labarin goga ne?
Alhamdulillah. An zo inda nake so.
Abin da za a yi abokina, a rubuta a littafi bashi, don na samu hali jibi zan kawo kuɗin nan.
Gaskiya ba zai ba, kawai ka ba mu kuɗin mu.
Kina me yake damun ka? Baka ji abin da na faɗa ba kam a cikin ɗayan biyu ne. Na ce ko ku rubuta ku bi ni bashi in na samu jibi in kawo, ko kuma ku dake ni ku daki kuɗin ku, ko kuma mai rigima da kai ka gaina gurin hukuma mai rubutu da ku zan kawo muku kuɗin ku bayan kwana 2.
Ai ko za mu ɗauki mummunan mataki kwa.
Kai ba za ka gane ne ba kenan. Ni din da kake gane za ku ɗauki mataki.
A za ka zo ka sai abinci ka ce za ka mana gaskiya mu ba zai ba. Ba mu kuɗin mu kawai.
Yanzu saboda Allah, wait, yanzu saboda Allah idan na gaya maka na ce bashi ne zaka bani?
A wayan baka ba.
Haka ne.
Wai ya zo ya ci abinci ka jo wai kuɗin mu wai sai da a rubuta list a bashi.
Malam, wannan wace irin rayuwa ce haka?
To.
Ba gaskiya ba ne manaja. Cewa ne a rubuta bashi jibi zan kawo.
Yanzu dan Allah kai in banda abinka da muna ba da abincin mu bashi da ya za mu buɗe wannan gurin?
To ai magana ɗaya ce, na ga na saba zuwa gurin nan in ci abinci dan yau ɗaya dai na zo na ci bashi ai a ɗaga min kafa.
Wallahi ba zai yi ba, ba za ka bar nan gurin ba sai mun ƙwace wayarka, sai da duk lokacin da ka samu kuɗi ka kama mana sai mu baka wayarka.
To ai da yunwa ta kashe ni manaja, gwamnati duk rigimar da za mu yi da ku mu yi, ko ku kai ni gurin 'yan sanda ko kuma ku daki kuɗin ku.
Albishirin. Yanzu ne kika samu daman fa da ke ne. Yanzu ne idan kika iya allonki za ki wanke ki shanye kayanki.
Ban fahimce ki ba, ta yaya?
Yanzu ne za ki nuna ma Ahmad matsayinki ya ƙara tsorata da Tunda kin ga dai gayan nan so yake aure ki. Kin ga yanzu ne Ahmad zai ƙara gane cewa ke fa ba kwante kika yi ba. Waɗanda suka fi shi suna nan samarin a waje suna nan suna jiran ki. Waɗanda suka fi shi kuɗi da iya kuma ɓaddawa mace. Ko ba maganan gaskiya ba, suna nan sun yi layi suna jiran ki. Yanzu lallaɓa za mu kashe mu binne mu samu mu kashe wannan aure. Idan muka kashe wannan aure minti nawa ne? Minti nawa ne kin gama kin fita daga zawarci. Shikenan fa sai dai mu ki zaɓa ki darje ki zaɓi wanda kike so a ƙara mu ɗora daga inda muka tsaya.
Haka ne. Kuma fa da alama wannan magana take fa akan gaskiya take.
A'a, a'a.
Ai to yanzu kawai bayani zaki mun ta yaya za mu bi mu haka?
Kawo min ruwan sanyi ki gani.
Mai sanyi ma kuwa zan kawo miki.
Kawo ruwan sanyi in sha tukunna in miki bayani da za ki fahimta.
Ai shi sa nake ƙaunar zuwanki. Mai sanyi ma kuwa ina zuwa.
Shikenan.
Sai mutum zai zo ya ci abinci.
Ka ji fa wallahi ka ji wani abu fa. Manaja, me yake faruwa? Na ci kuna ta discussing tun ɗazu.
Abincin mu fa ya ci har na 6,000 fa, har na 6,000, wai sai bayan ya gama cin abincin wai yake ce mana bashi da kuɗi.
Haba baban yawa, bai kamata ba, bai kamata ka ci abincin mutane kuma ka ce musu bashi ba. To okay, tunda ya zo da haka, manaja ka yi haƙuri kawai a sa list ɗinsa so that a cikin namu babe zai biya.
Ok, kin yadda za ku biya? Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake ku dai tunda ba amai zan yi ba na biya ku. Ha ba ya kuke wannan maganar. Ke kuma Allah daina wannan magana mana ba saboda kawai kin biya min kina rabona ne fa Allah ya tsaga kika biya min. Dan ban da rabona ne ba biya min za ku yi ba wani mutunci gare ku ba. Wannan mutanen masu kuɗi kin zo da wani saurayin ki.
Amma kuma ai ta dalili na ya biya maka ko?
Kawai Allah ne ya tsaga da rabona a cikin ka biya ni.
Kai ka ba. Kai ka ji.
In ban da Allah ya tsaga da rabona yadda kuke ɗin nan wala ba biya za ku yi ba.
Ina ji da shi Allah bai kayan da ke cikin sa.
Ba ki gaya masu wala ba taimako na kai ba. A mai big boy na saba zuwa nan cin.
To na kuma ta tafi. Haniyar ta tafi ta. Amma ba Allah a ranta ai.
Fi sabilillahi ina jin ka.
Baba ni dai a yi haƙuri dai. Da abin da ya faru ya riga ya faru. Haka na zo.
To in ban da abinka ɗan samari. Yanzu sau nawa fi sabilillahi ana samun kula da yarinyar nan?
So tara.
To a cikin na bakwai ɗin ma ka kawo kaya ko baka kawo ba?
Baba, kai ne a lokacin ka kasa haƙuri da na kokarta na samu na bakwan nan na kawo, ka ce ina ka gano ba zan iya ba.
Ka turo mutane suka ɗauki kayanka suka tafi su. To kuma yanzu ya ilahi an riga an ba da yarinyar nan, kuma ka zo ka riga bibi bibi ko irin wannan.
Wallahi da ka yi haƙuri baba, da tuni ma kuɗin nan sun samu an zo an wuce gurin nan. Ka san soyayyar farin nan. Subhanallah. Mai adaidaita sahu ne ya buge ta ko mai mota ne in je mai rashin mutunci?
Wallahi wata ce sunanta Zaliha, ha kawai ta turo ta daga cikin adaidaita.
Zaliha dai da na sani ta Yahaya Gusau?
Eh, ita.
Billahi azim ba zan ƙyale ta ba sai na mata rashin mutunci. Na san inda zan je in same ta.
Kai mala, matar ta wace masoyiyarka?
Kai da kake son ta, idan da gaske ne me yasa da aka buge ta baka je ka ɗauke ta ka kai ta asibiti ba? Rigi rigi ka je ka ɗauko ta ka kawo ta gida.
Kai da Allah dakata da Allah, idan kai baka da hankali baka san mata aure ba, to zan koya maka hankali. Wallahi tallahi zan yi shari'a da kai. Kai mahaukacin ina ne?
Mu je daga nan har majalisar ɗinkin duniya, ba abin da nake jin tsoro.
To wallahi zan yi maganin ka.
Mu je gida baban yawa, don Allah ka yi haƙuri.
Na haƙura Sadatu, amma tabbas kaddara za ta juyo nan da lokaci kaɗan.
Dan Allah bana jin daɗi, mu shiga daga ciki.
Yanzu ina ita Zalihan take?
Ai tana can a tsare wajen 'yan sanda.
Na san police station ɗin da aka yi ta. Banni kawai yanzu zan je in maganin ta. Wallahi sai na mata rashin.
To.
Kai masoya, mu je.
Zo mu je.
Mu je gida baban
Zo ku zo mu je. Ku zo mu je. Ku zo mu je. Zo mu je. Zo mu je.
Kaddarar da ta sa ka aure ta, ita kaddarar za ta sake sawa ka sake ta in aura.
Kai idan na ƙara ganin ka ƙofar gidan nan, wallahi sai na ci ma mutunci, sai na raga-raga da kai.
Baba, dan Allah in tambaye ka. Wannan gidan na waye?
Gidana ne.
Gurinka nake zuwa ko gurinsa?
Gurina.
To me ya haɗa ni da shi?
Baba, ka shiga ciki ka bani da wannan.
A'a, kai da Allah, kai me yasa kake haka ne?
Kaga ban Allah zo.